A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a wannan tasha tamu ta Da'awatul Haq mai albarka. Ga wanda bai taɓa kallon mu ba sai a yau, yana da buƙatar ya koma ya danna subscribe da ƙararrawa domin samun bidiyon mu kai tsaye a duk lokacin da muka ɗora ba tare da wata matsala ba. Muna muku fatan alkhairi da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na Musulmi Ɗan Gata. Wannan shine darasinmu na huɗu, shirinmu na huɗu a wannan ɓangare. Idan ba ku manta ba ya ku ‘yan uwa, muna magana akan wasu lokuta da addu'a take saurin tafiya, lokutan da ake amsa addu'a. A yau wanda za mu magana a kansa shine nisfu thani, sulusu thani, 1/3 dare na biyu da kuma 1/3 dare na uku. To Muslim ya fitar da hadisi, hadisin Jabir radiyallahu an, yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa haƙiƙa a cikin kowanne dare akwai wata awa mutum musulmi ba zai dace da wannan lokacin ba, yana mai roƙon Allah wani alkhairi daga cikin alkhairai na duniya da lahira, face an bashi wannan abin da yake roƙo. Kuma hakan yana kasancewa ne a kowanne dare. Ya zo kuma a cikin sahihain Bukhari da Muslim, manzo Allah yake cewa Allah maɗaukakin sarki Ubangijinmu yana sauka a kowanne dare, yana saukowa zuwa saman duniya lokacin da 1/3 dare ya rage na kowanne dare. Yana cewa wa zai roƙe ni in amsa masa, wa zai tambaye ni in bashi, wa zai nemi gafara ta in gafarta masa. To kaga ashe wannan lokaci na gaba wanda muke magana a kansa yanzu shine 1/3 dare na ƙarshe. Lokaci ne da addu'a take saurin tafiya. Kamar yadda muka karanta wannan hadisai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa Allah maɗaukin sarki yana saukowa a daidai wannan lokaci, yana kira dukkan wani wanda yake da buƙata ya zo a bashi a wannan lokaci. Lokaci na gaba, lokacin sahur, lokacin da ake cin abinci da a ɗau azumi na sahur, shi ma lokaci ne da ake amsa addu'a. Kamar yadda mun karanta wancan hadisin, shine hujja akan wannan ɓangare. Sannan lokaci na gaba, lokacin kiran sallah. Duk lokacin da aka kiran sallah, ƙofar addu'a a buɗe take. Yayin da ladani ya gama kiran sallah, bayan ka amsa duk abin da yake faɗa, kuka gama, kai salati ga manzon Allah, sannan ka zo kai Allahumma rabba hazihi da'wati tama zuwa ƙarshe, sannan ka zo ka ɗaga hannu ka roƙi Allah dukkan buƙatar da kake da ita a wajen Allah. Lokaci ne na karɓar addu'a tun daga lokacin da aka gama kiran sallah har a zo a yi iƙama. Shi yasa ya zo a cikin hadisi, manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, wasu lokuta guda biyu ba a maida addu'a a cikinsu. In dai an yi addu'a, insha Allah addu'a za ta karɓu. Lokaci na farko shine lokacin kiran sallah, da kuma lokacin da ake tsaka da yaƙi, inda alba'as kenan, lokacin da ake yaƙi sashen musulmi da kafirai ana gwabzawa. To wannan shi ma lokaci ne na amsar addu'a, lokacin kiran sallah da lokacin da ake yaƙi. Wannan hadisi ne wanda yake a Malik ya fitar da shi da Abu Dawud. Sannan Abu Dawud ya ƙara cewa da lokacin ruwan sama, lokacin da ruwan sama yake sauka, shi ma lokaci ne na karɓar addu'a idan mutum ya yi insha Allah. Wanda Ibn Hibban da Hakim sun inganta wannan hadisi, ƙarin da aka yi na cewa yana daga cikin lokacin karɓar addu'a lokacin da ruwan sama yake sauka. Lokaci na gaba, tsakanin kiran sallah da iƙama, lokacin da mai kiran sallah ya kiran sallah, tun daga lokacin da ya yi iƙama a ya kiran sallah, to wannan gab ɗin da ake bayarwa kafin a tada sallah, to shi ma lokaci ne na karɓar addu'a. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a tsakanin kiran sallah da iƙama ba a mai da ita, addu'a ce wacce take karɓaɓɓiya. Sai aka ce to ya ma'aikin Allah, me ya kamata mu ce a irin wannan lokaci? Tunda an ce lokaci ne tsakanin kiran sallah da iƙama lokacin karɓar addu'a ne.
Sai ya ce ku roƙi Allah maɗaukin sarki lafiya a duniya da lahira. Salullah al'afiya fi duniya wal akhirah. Manzo Allah sai ya ce ku roƙi lafiya a rayuwarku ta duniya da lahira. Kaga ashe zaman lafiya na da muhimmanci. Shi yasa manzo Allah da suka ce a wannan lokaci na tsakanin kiran sallah da iqama an ce addu'a karɓaɓɓiya ce, me ya kamata mu roƙa, wace shawara zaka ba mu? Sai ya ce ina ba ku shawara ku roƙi Allah ya ba ku zaman lafiya a rayuwarku ta duniya da lahira. Shi yasa idan mutum ma ya mutu, addu'ar da ake idan ka je makabarta za ka yi assalamu alaikum ya ahla diyar minal mu'minina wal muslimin wa inna insha Allah bikum lahiqun nas'alullah lana wa lakumul afiya. Muna roƙawa kanmu zaman lafiya da ku a cikin kabarinku. To saboda mahimmancin zaman lafiya. Wannan hadisi Abu Dawud da Tirmidhi suka fitar da shi, suka ce hadisi ne mai kyau. Sannan a abu na gaba, lokaci na gaba da ake karɓa addu'a shine yayin yaƙi, kamar yadda mun yi magana a wannan a kansa ɗazu. To shine wa inda alba'as hina yahimu ba'dhum ba'dan, da lokacin da ake yaƙi, lokacin da ake gwabzawa, ana cikin tsanani, ana cikin gwabza a wannan yaƙi, to shi ma lokaci ne na amsar addu'a. To wannan shine a taƙaice wanda saƙon da muka zo muku da shi a yau. To kafin mu rufe, akwai lokutan da ya kamata, kamar yadda mun ji a baya, ake amsar addu'a da wanda muke ji da ma wanda za mu ji a nan gaba. Yana da kyau in za ka yi addu'a ka tsarkake niyyarka, ka girmama Allah Maɗaukakin sarki, kai kirari ga Allah Maɗaukakin sarki, kai salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka gama sai ka ɗaga hannu ka roƙi Allah. Ɗaga hannu shi ma yana daga cikin, ka ɗaga hannu yana daga cikin abin da yake sawa Allah ya dube ka ya amsa addu'arka. Domin hadisi ya tabbata, mutum ba zai ɗaga hannayensa guda biyu ba ya roƙi Allah wani abu face Allah ya bashi. Allah yana jin kunya ka ɗaga hannu ka ce Allah ba ni kaza kuma ya hana ka. To Allah inna Allah hayyun karimu, Allah mai kunya ne, mai karamci ne, yana jin kunya ka ɗaga hannu ya dawo maka da hannunka sifran ba komai. To idan ka ga ba a baka abu, wala Allah an canja maka da mafi alkhairi ko an tanadar maka babban lada a ranar alkiyama dalilin wannan addu'a. Shi mumini baya asara, addu'a huwal ibada, addu'a ibada ce. To wannan shine a taƙaice saƙon da muke da shi. Insha Allah lokaci na gaba za mu ji wannan lokuta ne kuma ake amsa addu'ar mu idan mun yi. Muna fata Allah maɗaukakin sarki Allah ka karɓi dukkanin addu'o'in mu, ka sa mu cika da imani. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.